Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba, daren Alhamis. Yau muna 17 ne ga watan 7, watan Rajab, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya dace da yau 7 ne ga watan 12, hijiran miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Ihya'us Sunna da ke wannan unguwa ta Fantami a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka da sauran garurukanmu gaba ɗaya. Idan ba manta ba, satin da ya wuce mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 182 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau za mu tashi a farkon aya ta 183. Mun tsaya ne ƙarshen aya ta 178, za mu tashi farkon aya ta 170. 77 muka tsaya, za mu tashi 78 insha Allah cikin Suratul Baqara, wanda wannan shine darasin mu na 46 a cikin wannan sura insha Allah. Kafin haka akwai a tambaya da aka mika min yanzu, tambaya ne har kamar guda uku. Tambaya na farko, saboda an sha min ita har a wurin karatun Abu Dawud a masallaci Miyati, dangane da abin da ya shafi idan aka haifi yaro ko yarinya, in aka haihuwa dai menene halaccin kiran sallah da iƙama da ake a kunnen jariri? In aka haifi jariri ko jaririya, a kira sallah a kunnen dama, a tada iƙama a kunnen hagu. Ya ce menene matsayin wannan abun? Abu na farko, akwai maganganu da dama a wajen malamai game da ingancin hadisin da ya zo da maganan kiran sallah da kuma iƙama a kunnen jariri. A cikin Jami'u Tirmidhi, Imamun Tirmidhi ya fidda hadisi daga Abu Rafi, Allah ƙara masa yadda. Manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam cewar Abu Rafi ya ba da labarin kiran sallah a kunnen dama na jariri. Tirmidhi da ya kawo hadisin ya ce haza hadisun hasanun sahihun. Wani hadisi ne mai kyau kuma kyakkyawa, kamar da Tirmidhi yake da ainihin terminologies irin nashi wajen faɗan ingancin hadisi wa akasin haka. Amma hadisin da ya zo da iƙama a kunnen hagu, kusan malaman hadisi sun yi rubdugu akan wannan ruwaya wajen rashin ingancinta. To shek daga cikin manya-manyan magabata kamar Imam Annawawi a cikin Almajmu'u da cikin Al'azkar ya kawo maganan ashabuna, ya ce ashabuna na nufin malamanmu na masaban Shafi'iyya, sun yi fatawan mustahabbanci na aiki da waɗannan hadisan saboda babi ne na tatsawu'i, babi ne na falala. Hakanan wasu daga cikin malamai kaman yan Hanabila irin Ibn Qayyim al-Jawziya, shi ma ya tafi akan wannan, ya kawo shi a cikin Tuhfatul Maudud. To ƙarƙashin wannan, Sheikh bin Baz, Allah mishi rahama, da aka tambaye shi game da wannan matsalan sai ce an yau annabi haihuwa yaya har guda bakwai, maza uku, mata uku. An haifa mishi jikoki yana raye da yawa. Daga cikin waɗanda suka fi shahara, Hassan da Husaini. Duka an kawo su, ya ce bai tabbata a hadisi ingantacce ya musu wannan abun ba, ya musu kiran sallah ko ta da iqama a kunnen dama da kunnen hagu. Sai ce to idan mutum ya aiki da wannan, ya ce babu komai. In mutum kuma bai yi ba, ya ce shi ma babu komai. Bin ba sai ce ba ababe ne da ake tada jijiyan wuya a kansu ba, saboda shi Ibn Qayyim al-Jawziyya abin da ya ce shine zama farkon kaman abin da zai shiga kunnen yaro ya zama kalimatu shahada ne. To kiran sallah kuma kaga akwai kaɗai ta Allah a ciki. Yana daga cikin hikiman da shi Ibn Qayyim ya kawo ƙarƙashin wannan. Ala ayi halin, a hadisin da ya magana kiran sallah, shi malami sun fi sallama mishi akan hadisin ikama. Kun fahimci abin da nake nufi? Wallahu ta'ala ala wa alam. Idan mutum ya aiki da shi ba za a ci ya bidi'a ba, na akwai magabata da suka yi fatawan aiki da hadisin. Idan mutum bai yi ba, shi ma babu laifi. Sai tambaya ta biyu dangane da tahnika, a tattauna dabino da ake a sa wa yaro jariri a baki lokacin da aka haife shi, ya zama shine farkon abin da zai shiga cikin shi. Shi kuma menene matsayin wannan a halaccin shi?
Ina ga mun yi magana a wurin karatun hadisi, ko da kana wurin da baka mai da mu baya ba. Abin da muka ce shine, idan aka haifi jarirai akan kawo Annabi alaihi salatu wassalam, yakan sa dabino a bakin shi ya tauna, ya ɗiga musu wannan ruwan a bakin su su haɗi, ya zama shine farkon abin da ya shiga cikin su. Saboda me? To shi Annabi komai shi albarka ne. Ku fahimci wannan abin da kyau. Ana tabarruki da komai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma babu wani wanda zai da'awan yawun shi albarka ne. Ban gane ko kun gane ba. Ba najasa ba ne ba, amma waye ce yawunka albarka ne irin na Annabi da za a nemi albarkan yawunka? Ina fata an gane. Ba mai neman albarkan yawunka, yawun bakinka in ba matarka ba, shi ne zama halal. Bari mu fito da abun fili. Amma akasin haka, dan kai malami ne ko wani shehi ne, a ɗauko wani yaro a kawo maka daga wata unguwa ko za ka same shi albarka, ba a ga Sayyidina Abubakar yayi ba, da Sayyidina Umar da Uthman da Aliyu, sun fi kowa daraja cikin wannan al'umma. Ba taɓa ga an yi aihuwa daga wata unguwa a Madina an ɗauko yaro an kawo musu ba. Tunda Annabi ya rasu ba a ga sahabbai suna kai wa junansu ana wannan abun ba. Kun gane wannan abun da kyau? To sai malamai suka ce a ɗauki yaro a kai shi wajen wani dan ya masa wannan abun, ba samu magabata suna yi ba. Amma in kai kai a karan kanka babu komai. Kun gane bambancin abun? Sai tambaya na ƙarshe, wani na tambaya game da zakkan amfanin gona. An ce duk buhu 10 a ba da buhu ɗaya. To idan bai kai buhu 10 ba fa? Ai zakka ba daga buhu 10 yake farawa ba, wuski 5. To wuski ɗin nan ne malamai suka yi saɓani wajen kiyasin shi da buhu. A nan saboda a hutar da mutane sai a ce buhu 5. Duk buhu 5, buhu nawa ne arama? To yawwa, to a lissafin mu na Najeriya, jazakallahu khairan, shi wuski ɗin nan yawan adadin shi da aka lissafa a buhunan mu nan, normal buhu kwano nawa ne a ciki? Kwanon Gombe kwano 80, kwanon Kano kwano 40, haka ne ko? To da su kwanon mu a nan shine rabi a Kano, shine rabin kwano, haka ne ko Amir? Yawa, ga Kanawa nan. To kwanon Kano kwano 40 kenan, shine buhu ɗaya. Kwanon mu na Gombe kuma kwano 80. To sai suka ce wuski 5 da ya zo a cikin hadisi, adadin shi ya kai buhu 5, shine 80 buhu 7. 80 sau 7 nawa zai bayar? Kwano nawa ne 80 sau 7? Duk ga 'yan boko nan, ba wanda da an faɗa ko zai ba da amsa. Ɗari nawa ne? 560. Jazakallahu khairan. Aka wa ukun ƙarshen da zaka cire kawai. In kana so ya ka ce 80 sau 3 nawa ne? To sai ka cire a cikin 10, abin da ya rage shine, ina fata an gane. To sai suka ce kwano 560 shine zai baka wuski 5 da ya zo a cikin hadisi. To duk in ka yi noma ka samu buhu 7, akwai zakka a kai. Ba buhu 10 ake nufin shine nisabin zakka ba. Sai in ka samu buhu 7 shine wuski 5, to zakka ya zama wajibi a kai. A cikin ma za ka ba da ainihin 1 bisa 5 nashi, tunda zai zamo 5% ake bayarwa. Haka ne ko aran ma? Yamma kana noman shinkafa aiko. Ala ayi halin da wannan ba buhu 10 ne adadin zakka ba, daga buhu 7 yake farawa. Yasa idan aka samu buhuna da yawa, sai su lissafi kawai da buhu 10 buhu ɗaya. Ina fata an fahimta. Wallahu ta'ala ala wa alam. Wasu malamai kuma suka ce dan ka fita a saɓani, in ka samu buhu 5 ka ba da rabin buhu kawai, saboda khurujan min al-khilaf. Ina fata an gane. Wallahu ta'ala ala wa alam. Za mu tashi farkon aya ta 180 da 78 cikin Suratul Baqara. Mai Allah ya ce?
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, Kutiba alaikumul qisasu fil qatla, an wajabta muku ramuwa, ɗaukar fansa ta hanyar shari'a, fil qatla, a cikin kisan kai. Alqatla shine gawawwaki da yawa kenan, ina fata an gane. Jami'i ne na almaqatul ko kuma alqatil, wanda aka kashe, jami'in shi alqatla. Bi ma'ana an wajabta muku kisasi. Alqisasu shine abin da kai kai ma a maka. To wannan an wajabta ya zama wajibi. Kalman kutiba bi ma'ana furida, an farlanta shi, an wajabta shi, ya zama doka cikin shari'a musulunci. Kalman kutiba ta zo a Qur'ani a wurare da dama, ta zo nan gaba kaɗan a wurin maganar azumi. Allah ya ce mi?
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Haka a can gaba a wurin maganar yaƙi, kutiba alaikum alqitalu.
كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Haka a can gaba akan Banu Isra'il, Allah ya ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'il.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي لهم ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا.
Falamma.
فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
Duk waɗannan ayoyi da aran ma karanto, kalman kutiba tana nufin an farlanta, an wajabta. Shine ma'anan kalman kutiba, ba wai an rubuta ba. Eh, an rubuta ne ta hanyar mai da shi doka, ya zama wajibi aiki da wannan. Allah ce kutiba alaikumul qisasu, an wajabta muku alqisasu, ɗaukan fansa ta hanyar doka, ba ɗaukan fansa haka kawai kai a karan kanka ba. Bi ma'ana an ba da daman wanda ya shi ma a mishi fil qatla, musamman ta hanyar kashe-kashe. Allah sai ce alhurru bil hurri, ɗa in ya kashe ɗa shi ma a kashe shi. Alhurru bi ma'ana a kashe ɗa, bil hurri idan ya kashe ɗa. Wala abdu, haka bawa, bil abdi, a kashe shi in ya kashe bawa. Wal unsa, haka nan mace ita ma a kashe ta, bil unsa in ta kashe mace. To ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce abin da Allah ke nufi a nan da aka ce alhurru bil hurri, idan ɗa ya kashe ɗa shi ma a kashe shi. Wal abdu bil abdi, haka idan bawa ya kashe bawa shi ma a kashe shi. Wal unsa bil unsa, haka idan mace ta kashe mace ita ma a kashe ta. Wannan ana ba da labari ne, ba ana nufin sai abun ya zama iri ɗaya ba. Kun gane ko? Da in ka fahimci aya haka sai zamto idan namiji ya kashe mace ba za a kashe shi ba kenan, sai dai in mace ce ta kashe mace, ko kuma idan mace ta kashe namiji ba za a kashe ta ba. Ba haka ake nufi ba. Yasa Allah sai ya ce kawai a cikin suratul Ma'ida, wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص.
To kaga sai Allah ya ce katabna alaihim fiha, mun wajabta a kansu, fiha a cikin ainihin rayuwarsu na yau da kullum ko kuma a cikin kisasi, annan nafsa bin nafs, idan rai ta kashe rai kawai ita ma a kashe ta. Kaga ba maganan mace ne ko namiji, in wani ya kashe wani kawai a kashe shi. Shine annan nafsa bin nafs wal aina bil aini, wanda ya cire idon wani shi ma a cire idon shi. Wal anfa bil anfi, wanda ya cire ainihin hancin wani shi ma a cire nashi. Wal udhuna bil udhuni, Wanda ya cire kunnen wani shi ma a cire nashi. Allah ce wal juruha qisas. Dangane da abin da shafi jin ciwo, a yi ta kisasi. Idan ka karewa ne a karya ka, in ka sare mashi kafa a sare ma kafa, in ka sare mishi hannu a sare ma hannu. Yin wannan kuma shine zaman lafiyar duniya. Yin wani abu akasin wannan, to za a zo a yi ta turanci ne, lauyoyi su ta cin kuɗi, ko ba haka ba? Shi yasa sai kaga mutum yayi kisan kai, an kama shi, an yi shekara da shekaru ana shari'a, kuma an tabbatar da shi ya kisan fa, amma a yi ta rubuce-rubuce, a yi ta turanci, a ɗau shekaru. Yanzu ka ɗauki wanda ya kashe yarinyar na a Kano, Halifa ko mai sunanta, har yau ina fata an gane. Kuma in ba Allah ya kiyaye ba abin da za a mishi. In an yi mishi abu mai yawa a ci an yanke masa shekaru kaza a gidan yari, amma ka kalli shekara nawa har ma iyayen sun haƙura. Dama ka san daga cikin doka na kafirci a ja shari'a har tun kuna jin zafi har ma ku zo ku manta. Ƙarshe duk abin da aka ba za ku damu ba. Sai a zo kotu yau 7 ga watan Januwari, sai a ce za a dawo ran 7 ga watan 7. Ka ji wani iskanci na kotu. Haka za a yi ta yi, a yi ta shekaru ba a gaba shari'an ba. To sai Allah ya ce duk wanda ya shi ma a mishi. Sai Allah ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda ainihin aka yafe mishi wani abu komai kankantar shi daga dan uwan shi. To a nan sai malamai suka ce ka kalli hikima irin na musulunci, wanda ya kashe wani sai Allah ya kira wanda ya kashe da dan uwan shi. Haka nan kai ma da aka kashe, wanda ya kashe kan dan uwanka. Shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ce inda akwai wanda Allah zai kafurta shi dan ya aikata zunubi, to da wanda yake zubar da jini shi za a kafurta, amma da bai kira wanda yake san kai da suna kafuri ba. Tada aqidan Ahlus sunna, al muslimu la yakfur bi dhanbin, shi musulmi ba za ka taba ce masa kafuri ba dan ya aikin zunubi, sai dai ka ce mishi muslimul asi, musulmi mai sabo. Kun gano na abin da kyau? Shi yasa ainihin aqidan kafurta mutane ba aqidan Ahlus sunna bace ba, aqida ce ta khawarij. Yanzu nan sai a kafurta ka, ba aqida bace bata musulunci. Sai da ce ya aikata babban zunubi, amma ka ce wane kafuri ne, abu ne da yana da sharuɗa guda takwas, sai takwas sun cika cif kafin ka kafurta mutum. Ba abin da ke da hatsari kamar kafurta mutum. Idan ka ce wane kafuri ne, to idan ba kafurin ba ne, kalma kanka za ta dawo. Kun fahimci wannan abin da kyau? To sai Allah ya ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda aka yafe masa wani abu, shi wanda ya kisan kai daga dan uwan shi, Allah ce fattiba'un bil ma'ruf. Su waɗannan auliya uddam, magadan wanda aka kashe, waɗanda suka ce a kar a kashe shi a biya diya, mu mun yi haƙuri ba ma so a kashe shi, to su bibi wanda ya kisan bil ma'ruf da alkhairi, kar kuma su takura masa, su tsananta mishi, ka biya diyan yanzu yanzu ko gobe gobe. A fattiba'un bil ma'ruf, saboda yawan diyan ya fi ƙarfin shi, sai an yi taron dangi. To a ainihin bi shi a hankali a samu ya biya ba tare da an ci masa mutunci ba, ba tare da kuma an takura masa ba. Wa ada'un ilaihi bi ihsan, shi kuma wannan da aka yafe mishi aka ce biya diya, ya biya wannan diyan da kyautatawa. Kar shi kuma ya kiya biya da gangan, ko ya ta ba da kaɗan kaɗan, ko kuma ya ta jan abun har a zorai ya ɓaci. Wato kowane ɓangare ana so a yi wa kowa adalci. Allah ce zalika takfifu min rabbikum, wannan sassauci ne daga Ubangijinku, wa rahmatun, da kuma rahama. Sai malamai suka ce ayan nan akwai ababe kamar haka. Abu na farko, Allah ya ce wanda ya kisan kai da wanda aka kashe yan uwan juna ne. Abu na biyu, Allah sai ya ce zalika takhfifu min rabbikum, kuma wannan sassauci ne daga Ubangijinku cewar auliya uddam suna da daman su ce kar a yi kisan kai a biya diya. Wa rahmatin, da kuma rahama. Duk Allah na kawo waɗannan kalmomi ne da shi wanda ya kisan kan ya ji a ran shi cewa Allah zai mishi rahama. Ban gane ko kun gane ba. Wato kaman Allah na kawo kalmomin da zai ji ashe fa har yanzu zan iya samun aljanna, saboda Allah din shi mai rahama ne. Ba so yake ba a mutum ya shiga wuta, a so yake ya gyara ya shiga aljanna. Sai Allah ya ce waɗannan ababen da Allah ya lissafa, wanda aka kashe, waɗanda suke da haƙƙi su ce a kashe mutum su ne auliya uddami, ba alƙali ba ne ba a musulunci. Alƙali bai da ikon ce a kashe mutum sai waɗanda yake magadan wannan mutumin, mahaifin shi na ciki, ‘ya'yan shi na ciki, ɗan uwan shi na ciki, waɗanda suke da ainihin ikon cin gado, to su suke da haƙƙin su cewa alƙali so muke a kashe shi. Alƙali ba shi da ra'ayi a musulunci ce a kashe mutum dan ya yi kisan kai, sai da izinin waɗanda yake su ne haƙƙin jinin ya rataye, su suke da haƙƙin a ba su jinin ɗan uwansu. Idan su su 10 ne, sai tara suka ce a kashe shi, ɗaya ce ni ban yadda ba, ban yadda a kashe shi ba, a biya diya, to wannan taran ba za a aiki da maganarsu ba.
Ka gane musulunci ba addinin kashe mutane ba ne ba. Kaga a demokuraɗiyya suwa suka ci? Mutum tara, ko ba haka ba ne ba? To mutum tara sun ce a kashe shi, ɗaya sai ya ce ni ban yadda a kashe shi ba. Gala ya ban tausayi, shi kenan ya rusa muku lissafi. Sai dai ku kira shi kuma shi huɗu ba ya janye, amma in ya kafe a kai to alƙali da maganin shi zai aiki. Kun fahimci wannan abin da kyau? Saboda Allah dama bai so a kashe shi, so yake biya diya, ya tuba, ya gyaru, ya shiga aljanna. Shi yasa nake gaya wa mutane lokacin case ɗin Maryam Sanda, sai kai mamakin ka ga malamai suna rubutu suna murna wa an ce a kashe ta. Sai na ce shi alƙalin da ya ce a kashe ta fa ba da shari'a musulunci ya aiki ba, shi da dokan ƙasa yake aiki. Kai malami ka zo kana celebration, kuskure ne. A musulunci shine ba so ake a kashe mutum ba, sai dai in gaba ɗaya dangin shi ne suka ce sai an kashe shi, dangin wanda aka kashe kenan. Amma bai aiki da maganan uban yaron ba, bai aiki da maganan kowa ba, alkali kawai ya aiki ne da abin da ya ga dama. Ya gani ya dace a kashe ta, ya ce a kashe ta. Ban gane ko kun gane abun ba. To a musulunci shine shi diya da kisan kai, alkali yana tuntuɓan waɗanda yake su ne auliya uddami, kuma Allah ne ba su dama. Allah ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi, Suratul Isra'i.
والذين لا يدعون مع الله
Ba ita ba, Suratul Isra. Wala taqtulun nafsa allati
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Wa man qutila mazluman.
ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Allah ce wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, kar ku kashe rai wacce Allah ya haramta a kashe ta illa bil haqqi, sai da haƙƙin shari'a. Sai Allah ce wa man qutila mazluman, duk wanda aka kashe shi a bisa zalunci, faqad ja'alna li walihi sultanan, mun sanya wa waliyin shi, magajin shi, mahaifin shi ko ɗan shi ko dukansu gaba ɗaya, auliya uddami, mun sanya musu sultanan, su suke da iko a kotu ba alƙali ba. Su za su ce ko a kashe ko kar a kashe. Idan alƙali ya ce a doka an ce a kashe shi, suka ce ba mu yadda a kashe shi ba, haramun ne a kashe shi. Tala ce fala yusrif fil qatl, kar ku yi almubazzaranci ku ƙetare iyaka a wajen kashe mutane. Innahu kana mansura. To ka ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce auliya uddami ke da ta cewa a wajen a kashe mutum ko kar a kashe shi ya kisan kai. Dangane da abin da ya shafi harkan kisan kai akwai matsaloli kamar haka. Abu na farko, Imamu Abu Hanifa a mazhaban shi shine duk wanda ya kashe wani za a kashe shi matuƙar auliya uddami sun ce a kashe shi. Ko da bawa ka kashe wajibi ne a kashe ka mazhaban Abu Hanifa. Wannan shine ra'ayin Sufyan al-Thawri da Ibn Abi Layla da Dawud al-Zahiri. Wannan shine mazhaban Ali bin Abi Talib daga cikin sahabbai da Abdullahi dan Mas'ud da kuma tabi'ai Sa'id ibn al-Musayyib, Ibrahim an-Nakhai da Qatada. Ita ce mazhaban Imam al-Bukhari da malamin shi Ali bin Madini da Ibrahim an-Nakhai da Sufyan al-Thawri, duk akan wannan suka tafi cewar duk wanda ya kashe mutum a kashe shi. Idan ɗa ya kashe bawa a kashe shi, in bawa ya kashe ɗa a kashe shi. Yanzu duk da ba lokacin bayi ba ne ba, amma jamhur na malamai kamar masaban Imamu Malik, Imamu Ashafi da Ahmad sun tafi akan cewa idan ɗa ya kashe bawa ba za a kashe shi ba. Wannan shine masaban jamhuru. Abu na biyu, idan musulmi kuma ya kashe wanda ba musulmi ba fa, za a kashe shi ko ba za a kashe shi ba? To shine na malamai suka tattauna. Zance mafi inganci ba za a kashe shi ba, amma za a biya diya. Ba wai ya ci bulus ba ne ba. Ku gane wannan abin da kyau. Saboda me? Saboda ya tabbata a cikin Sahih Bukhari a hadisin Ali bin Abi Talib, annabi ce la yuqtalu muslimun bi kafirin, ba a kashe musulmi da kafiri. Amma fa idan musulmi ya kashe wanda ba musulmi ba, wajibi ne sai an biya diya, ba ya ci bulus ba ne ba. Sannan kuma idan wanda ya kashe ma mu'ahad ne, wato kiristan amana ne wanda ake zaman lafiya, annabi ya ce ba zai ji kamshin aljanna ba shi wannan musulmi. Ban gane ko kun gane ba. Annabi ya ce duk man qatala mu'ahadan, duk wanda ya kashe wanda yake ba musulmi ba ne ba, amma kuma zaman amana ake, babu yaƙi tsakaninmu da juna, annabi ya ce ba zai ji kamshin aljanna ba shi wannan musulmi. Ya ce kamshin aljanna kuma ana jinta a tafiyar shekara 500. Idan aljanna kamshin ta ya busa sai an yi shekara 500 ana jin kamshin. To kowannen kamshin ma musulmin ba zai ji ba, Allah ya kiyaye. Imam Hassan al-Basri Da Ata bin Abi Rabah suna da ra'ayin cewa da aka ce wal unsa bil unsa, mace in ta kashe mace a kashe ta, suka ce to idan namiji ya kashe mace ba za a kashe mace ba, saboda mace rabin namiji ne a wurin rabon gado. Amma na mazhaba ne mai rauni. Jamhurin malamai suka ce wannan maganan bata inganta ba saboda dalilai guda biyu. Allah ya ce annan nafsa bin nafs a cikin suratul Ma'ida. Na biyu kuma hadisi ya tabbata, hadisi hasan cikin ruwayan Abu Dawud da Ibn Majah da Imam Ahmad daga Abdullah bin Amr bin As. Annabi ya ce almuslimuna tatakafa dima'uhum, musulmai jinin su daidai suke, ba wanda ya fi wani, namiji ne ko mace, duk wanda ya kashe wani hukuncin shi a kashe shi, sai dai idan waliyai sun ce kar a kashe shi a biya diya. Sannan wata matsala kuma ta daban, idan mutane biyar ko 10 suka taru suka kashe mutum ɗaya fa, aka kama su, me hukuncin su? Za a kashe su ne ko ba za a kashe su ba? Malamai sun tattauna wannan matsala. Jamhur na a'immatul arba'a da Imamu Abu Hanifa da Imamu Malik da Imamu Shafi'i kaulan wahidan da Imamu Ahmad fin riwaya sun ce mutum 10 suka taru suka kashe mutum ɗaya, hukuncin su a kashe su. Suka ce annal jama'ata yuqtaluna bil wahid, jama'a suka taru suka kashe mutum za a kashe su. Me hujjan ku? Suka ce ya inganta ruwaya daga Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda, an kama wasu mutane guda bakwai sun taru sun kashe wani mutum shi kadai, kuma yaro ƙarami gulam. Umar ya ce mutum bakwai nan duk a kashe su. Mutum bakwai aka kama sun kashe wani yaro guda ɗaya. Sai na Umar ya ce gaba ɗaya a je a kashe su. Sai aka ce da Umar, ya za a kashe mutum bakwai akan mutum ɗaya? Kala sai Umar ya ce law tamala alaihi ahlu San'a la qataltuhum jami'an. Yace inda mutanen birnin San'a na ƙasan Yemen a yanzu za su taru su kashe mutum ɗaya, gaba ɗaya sai na kashe su, inji Sayyidina Umar. Yace ran mutum ai ba wasa ba ne ba. To wannan magana na Sayyidina Umar, sai Ibn Kasir ya ce wala yu'rafu fi zamanihi mukhalifun min sahaba, ba samu wani sahabi guda ɗaya ba da ya fito ce shi bai yarda da wannan maganan ba. Umar kuma a cikin sahabbai ba da wannan fatawa. Ya ce wa zalika kal ijma, ai wannan kamar ijma'u sukuti ne na sahabbai. Wannan maganan da aka ruwaito daga Sayyidina Umar magana ne mai ƙarfin gaske, kuma tafi maslaha da zaman lafiya. Ina fata an gane. Idan aka ce idan mutum biyu ko biyar ko 10 sun kashe mutum ne ba za a kashe su ba, sai ya zanto idan mutum na son ya kashe wani sai ya gayyato wasu mutane, ku tiya ni in kashe shi, saboda haka ba za a kashe mu ba. Kun fahimci abin da kyau? Yasa wannan mazhaban ta fi maslaha a zamantakewa na al'umma. Imamu Malik ibn Anas, Allah ƙara masa yadda, kamar yadda na faɗa da Imamu Abu Hanifa da Ashafi'i da Ahmad fi ruwaya, wannan ita ce mazhaban su. Idan jama'a sun taru sun kashe mutum, su ma gaba ɗaya kashe su. Allah ce fa mani itada ba'da zalika, duk wanda ya ƙetare iyaka bayan an kashe masa ɗan uwa, sai ya ci a biya diya, sai kuma aka biya diya, sai daga baya bayan ya karɓa ya koma ya kashe wannan wanda ya kisan kai din, Allah ce falahu azabun alim, yana da azaba mai raɗaɗi ranar gobe kiyama. Ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, ruwayan Ahmad ibn Hanbal da Abu Dawud da At-Tirmidhi, annabi ya faɗa cikin wannan ruwayar cewa duk wanda aka biya shi diya sai ya koma kuma ya kashe wanda ya kisan kai, sai ce fa inna lahu nara jahannama khalidan mukhalladan fiha. Wannan jahannama ta tabbata a gare shi, kuma khalidan zai dawoma a cikinta, mukhalladan fiha, abun dawwamarwa a cikin jahannama. Wato ran ɗan adam ba ƙaramin abun wasa ba ne ba. Hadisi ne fa tabbata daga manzon Allah alaihi salatu wassalam. Allah faɗa cikin hadisul qudusi cewan rusa ɗakin Ka'aba ya fi sauƙin zunubi a wurin Allah akan kashe mummuni guda ɗaya. Ka je ka rusa ɗakin Ka'aba ya fi ma sauƙi a wurin Allah akan ka kashe mummuni guda ɗaya. Ban gane ko kun gane ba. Kaga inda za ka rusa ɗakin Ka'aba yanzu duk duniya sai an yi labarin ka. To annabi ya ce ka yi wannan ya fi sauƙi akan ka kashe mutum, saboda rusa Ka'aba tsakaninka da Ubangiji ne kaɗai, amma ran ɗan adam kuma haƙƙin wani ya shiga cikin wanda Allah ba zai gafarta ba. Kun gane bambancin abu? To amma ƙarƙashin wannan, kun sa akwai matsalar da ake na ta'adda, cewa a yafe musu ko kar a yafe musu, yan bandit. Kun sa ana ta wannan debate din a Najeriya. To idan mutum ya yi aikin ta'addanci na kashe mutane da waɗansu abubuwa irin wannan, ya tabbata cikin Alƙur'ani mai girma cikin suratul Ma'ida a ramma, Inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض، ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم. إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Allah ce inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, abun sani kaɗai sakamakon waɗannan da suke yaƙan Allah da manzo, wa yas'auna fil ardi fasadan, suke kuma aikata barna a ban ƙasa, suke ma yaɗa ta wajen kashe mutane ko sai da miyagun ƙwayoyi ko yaɗa liwaɗi ko duk yaɗa wani abu na fasadi a ban ƙasa. Idan aka kama su, ko yan fashi da makami ko masu kidnapping mutane ko masu tada bama-bamai, dukkan su sun shiga cikin yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan. Allah sai ya faɗi ga sakamakon su, an yuqattalu, na farko in an kama su hukuncin su a kashe su, au yusallabu, ko kuma a tsire su, kisan ta kowace irin hanya, ko a sare su ko a harbe su ko duk yadda za a raba su da duniya kawai a yi, ko kuma yusallabu, a tsire su, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko kuma a ainihin musu hukunci ta hanyar sabawa, a yanke hannun dama da kafan hagu, ko a yanke hannun hagu da kafan dama. Allah ya ce aw yunfaw min al-ard, ko a ce an kore su a ban kasa, su bar kasan har abada, ba a son ganin su a wannan kasan, an kore su. To wannan hukunci guda huɗu alkali ke da ikon ya zaɓi wanne zai, gwargwadon abin da ya yi alkali ya duba ya ce na zaɓi wannan, shi za a maka. Idan misali shine kaman wane, ta ce kai wannan gwanda a kashe shi. Kun gane ko? In kuma a laifin shi bai kai wane ba, ya kai irin su wane, a ce wannan abin da ya kamata a tsire shi. Ko kuma a wannan laifin shi kaman kaza ne, a ce a masa hukunci kaza, ko kuma wannan a dai kore shi kawai, a ce bar kasan. Wannan alkali ke da ikon ya zaba. Sai Allah ya ce zalika lahum khizyun fid dunya, wannan kaskanci ne da wulakanci a nan gidan duniya da Allah ya tabbatar musu. Walahum fil akhirati azabun azim, ranar gobe kiyama kuma suna da azaba mai girma. Kun ji sakamakon yan ta'adda ko? Allah sai ce illal ladina tabu, sai fa waɗanda suka tuba. Kaga illa al-istisna'i ne, sai fa waɗanda suka tuba min qabli an taqdiru alaihim, kafin ku iya ainihin kama su, kafin ku samu iko a kansu, kawai suka ce sun tuba, sun zubar da makamansu, sun koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah sai ce fa'alamu, to fa ku sani, anna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. To idan Allah ya faɗi wannan, kai ya zaka yanzu? Yanzu aka samu wani ɗan ta'adda a gari ya fito ya ce shi ya tuba ya daina, wallahi Allah zai gafarta mishi. Ka gama jin haushinka, Allah ya yafi. Kun gane ko? Dan mutane suna cewar ai idan ya gyaru laifin ka za a wannan, duk Allah ya gafarta. Ba Allah shine mai ci a hukunta ba, kuma shine mai kamawa, to ya ce ya yafi. To mu zanto kullum masu son rahama ga mutane, ba masu ƙoƙarin dole sai an je jahannama ba. Ban gane ko kun gane ba. Akwai wani shi fa in kana laifi baya so ka gyaru. Wallahi tallahi so yake ka tafi haka, dole sai ka shiga wuta, kuma bai sani ba ƙarshen da shi zai shiga wutan ma. To shi yasa duk wanda yake wani babban aikin laifi, wallahi idan ya ce ya gyaru ya tuba, kamata ya a taimake shi akan abu, a jinjina masa, a yaba mishi, a jawo shi cikin mutane na ƙwarai. Wannan shine addinin da Allah ya aiko annabi da shi, shine kuma abin da annabi ya karantar sallallahu alaihi wasallama. To ƙarƙashin wannan sai malamai suka ce to ka'ida ce, rahaman Allah tana da faɗi. Ka kalli mutumin da ya kashe mutum 100 ba ɗaya, 100 ba ɗaya fa ya kashe, kawai sai imani ya zo mishi, wannan aikin da nake ba daidai ba ne ba, ni na tuba. Ya zo ya samu wani malami, ashe malami ne mai ibada ba karatu, dan haka tukatihi ne, amma babu ilimi, ustazu ne kawai sai ibada. Ya ce aka rama kalla, wallahi na zo ne ainihin na kashe mutum 100 ba ɗaya, Amma imani ya zo min, ina so na koma ga Allah in daina wannan aiki. Ya ce ina, ai Allah ba zai karɓe ka ba. Mutum 100 ba ɗaya, ina, ai wannan jina ne suna nan sai an je lahira. Ya ce haka ne ko? Eh. Ya zara takobi kawai sare shi. Ce bari a ci gaba da gashi kawai. Shi ma ya aika shi lahira. Amma da yake da gaske yake, imanin ya shige shi, bai haƙura ba, ya ƙara tafiya wurin wani malami. To sai je same shi, mai ibada ne ko mai ilimi. Yana gama masa bayani sai ce babu wanda ke shiga tsakanin bawa da Ubangiji shi. Ya ce wallahi ka koma ga Allah kuma Allah zai karɓe ka, amma ina da shawara guda ɗaya da zan baka. Yawanci abokanka a garin nan mutanen banza ne, ka bar garin nan ka koma cikin mutanen kirki. Ya ba shi wannan shawarar kuma sai karɓa. Yana kan hanyar wannan garin sai ya rasu, bai ƙarisa garin da zai je ba. Sai mala'ikun azaba suka zo za su ɗauke shi, mala'ikun rahama suka za su ɗauke shi. Sai suka dinga jayayya tsakaninsu da juna, suka ce ai ta'addanci yake, saboda haka dole ne a je a masa azaba. Suka ce a ya tuba, saboda haka dole a ɗauke shi a kai shi wurin rahama. Allah sai turo mala'ika ya zama alƙali tsakaninsu da juna. Ya ce ku auna daga garin da ya baro zuwa garin da zai je, wanne ya fi kusa? In ya fi kusa daga garin da ya baro, to ɗan wuta ne. In ya fi kusa kuma daga garin da zai je, ɗan aljanna ne. Annabi ya ce garin da ya baro ya fi kusa da shi. Allah sai ya ce ƙasa ta buɗa ta ja wannan garin ya koma baya, da umarnin mai rahama ɗin, Ar-Rahamanu. Ya ce kai wannan garin matsa baya, wancan garin kaɗan matso gaba. Kuma haka aka yi. Da aka auna aka ga ya fi kusa da wannan garin da zai je. Saboda me? Allah na so sai ya shiga aljanna. Saboda me? Ya taho zai tafi wurin Allah, Allah kuma ya karɓe shi. To kaga in kai da ayu zaka ce ina, ba za a karɓa ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce famani ta da ba da zalika falahu azabun alim. Duk wanda ya ta'addanci bayan wannan yana da azaba mai raɗaɗi, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ce
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Allah ce walakum fil qisasi hayatun, kuna da rayuwa mai daɗi fil qisas, a wajen zartar da hukunci na qisas. Idan duk wanda ya za a masa, Allah ce to cikin hakan hayatun akwai rayuwa. Wani abu da ba a sani ba shine shi zartar da hukunci na gaskiya akan mai laifi yana haifar da zaman lafiya cikin al'umma. Duk lokacin da za a yi laifi, a yi laifi, a yi laifi, ba abin da aka yi laifin karuwa zai. Amma in aka yi hukunci ga wanda ya yi laifi, to wanda ke niyya ma zai daina. Ke sa ƙasashe da dama wanda ba ma fa na musulmai ba sun zauna lafiya ne saboda me? Doka tana aiki, dokar da ba ta Allah ba. Yanzu ka ɗauki irin ƙasashen irin su Japan, akan corruption sai su aika ka lahira. Yanzu nan zaka tafi lahira, ba ji a yi ta turanci a kotu ba. Ina fata an gane. A kulle ka, a ba da belinka, ana ba da belinka nan fa kenan an gama shari'a. Za a yi ta zuwa ne ana dawowa kawai, a ta zuwa ana dawowa har ka zo kai sa'a ka ci zaɓe, shikenan. An gane ko? A Najeriya fa akwai wanda ya ci sanata yana gidan prison. Wallahi a Osun State yana gidan prison ya ci sanata, aka ji ana taya shi murna, aka ɗauko shi, corruption charges ne aka kai shi aka ajiye shi, yana prison ana masa campaign, yana cin zaɓe aka fito da shi, shikenan. To Allah ce walakum fil qisasi hayatun, akwai rayuwa wajen zartar da kisasi na hukunci. Allah subhanahu wa ta'ala, ku kalli lafazin walakum fil qisasi hayatun, akwai rayuwa a wurin kisasi, wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya balla a balla shi, wanda ya taka a taka shi. To wannan shine zaman lafiya. Yanzu ka ɗauki Saudi Arabia, yanzu nan su aika ka lahira abu ne mai sauƙi a gunsu, amma sai an kawo ka kotu an tabbatar da kayi laifi, ba wajen ba a son ka ba ne ba, kuma babu wanda zai maka alfarma a duniya, babu shi. Yanzu ka ɗauki Ike Ekweremadu, shine the longest DSP a tarihin Najeriya. Shekara 12 yana mataimakin shugaban sanatoci, yana prison a Ingila. Akwai wanda zai sai aje shi prison a Najeriya ne? Babu. Akan laifin da kai ka ce ya kamata ma a ji tausayin shi, amma laifi yayi a kasan dole a hukunta shi. Ba wanda bai rubuta takarda ba akan kar a kulle shi. Wane ya rubuta, wane ya rubuta, har coci sun rubuta, amma ina, haka alƙalin ya yanke masa hukunci, yana nan kuma prison a aji. Kun gane abin da nake nufi? Saboda me? Inda doka take aiki kenan. Kaga ba kasan musulmi ba ne ba. To amma mu nan kasan musulman nan ne kuma dokan ma ba ta aiki, sai dai a cika masallaci ai kabbara a watsi. Haka ne ko ba haka ba? To wallahi ba za mu taba zama lafiya ba sai in ana aiki da doka. Duk fa harkar ta'addancin nan Doka ce ba ta aiki. Kisa duk abin da ke faruwa, in ma a Najeriya ne, in ma a Mali ne, a Burkina Faso ne, duka iskanci ne kawai. Akwai wanda fa a ƙasan sun zama untouchable, ba wanda ya sai kama su. To a ƙasashen duniya babu wannan abu. Kai da duk ƙarfin Donald Trump da ya sauka shugaban ƙasa, yadda aka wujijjiga shi a kotu, yanzu kuma suna jiran shi ya sauka, za su sake dawo da shi. Ƙarshen ta sun kashi prison. Bi ma'ana ka gane baka isa ka ce wai dan kai kayan mulki ka fi ƙarfin doka ba, babu shi. Kaga wannan ƙasashe ne fa wanda yake ba na musulunci ba. Walakum fil qisasi hayatun, akwai rayuwa a wajen zartar da hukunci. Saboda me? In aka zartar da hukunci akan mai laifi, wanda ke shirin aikata laifi ba zai tsorita. Ko malamai suka ce wajen zartar da abin da Allah ya ce, Allah sai saka tsoron shi a zukatan bai, sai a dinga jin tsoron aikata wannan laifin. Allah ce ya ulil albabi, ya ku masu hankali. Masu hankali kaɗai ne ke zartar da hukunci akan masu laifi. Duk waɗanda suke barin mai laifi babu ainihin hukunci sun zama marasa hankali kenan. Yasa Allah ce ya ulil albabi, ya kuma abota hankali, la'allakum tattaquna, ku zartar da hukunci akan masu laifi, ko hakan zai sa ku yi takawa, ku ji tsoron zubar da jinin mutane. Yadda ake zubar da jinin ɗan adam a ƙasar nan ya wuce ni da kake tsammani. Jiya nake karantawa fa a wata jarida suna cewar a cikin daga shekaran 2011 zuwa 2015 an tada ƙauyuka sama da 350 a cikin Zamfara State. Yan ta'adda a zo a kori ƙauye a rikita su, sama da ƙauye 350. Ba abin da za a yi. Allah ya sauwaƙe. Sai Allah ya ce:
كتب عليكم إذا حضر أحدكم الموت إن ترك خيرا الوصية للوالدين والأقربين بالمعروف حقا على المتقين.
Allah sake ce kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut. Allah ya wajabta akan ku cewar idza hadara ahadakumul maut, idan ɗaya daga cikin ku alamomin mutuwa ya zo mishi, ya ga cewa tabbas ya kusa barin duniya saboda yawan shekaru ko saboda yawan rashin lafiya, kila ma likitoci sun ce saura ma shekara kaza ko wata kaza, kusa akwai wannan ya zama wannan cutar is terminal, cewa an baka zuwa lokaci kaza za ka rayu. Allah ya kiyaye. To idan mutum ya samu irin wannan, in tara khairan, idan ya bar dukiya, bi ma'ana ya san yana da dukiya mai yawa. Alkhairu a nan ana nufin ainihin arziki, dan kalmar alkhair ta zo da arziki na kuɗi a Ƙur'ani a wurare da yawa. Allah ya ce dangane da alkhairu, ya ce ma tunfiqu min khairin fa inna Allah
وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Ya sake ce ma tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum.
وما تنفقوا من خير يوف إليكم وأنتم لا تظلمون.
Innal insana li rabbih lakanud.
إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد.
Duka kalmar alkhairu a wannan ayoyin da malai karanta da wannan da take gaban mu, alkhairu ana nufin kuɗi. Ina fata an gane abinda ɗan Najeriya fi son ji. Alkhairu ana nufin kuɗi. Kesa babu inda Allah kira alfaqaru da alkhairu. An gane ko? Alfaqaru shi alfaqaru ne kawai, amma almalu Allah ya kira shi da alkhairu. To shi yasa khairu yakan zo da ma'anan kuɗi, yakan zo kuma da ma'anan alheri da Bahaushe ke fara. Akwai kuma inda kalmar khairu takan zo da ma'anan ƙarfi, tsananin ƙarfi. Allah ce akufarukum.
أكفاركم خير من أولئكم أم لكم براءة في الزبر؟
Akufarukum khairun min ulaikum. Akufarukum, shin kafiranku nan da kuke gadara da su, khairun, su suka fi tsananin ƙarfi, min ulaikum, sama da waɗancan na baya da aka baku labari? Bi ma'ana kafiran baya sun fi kafiran yanzu ƙarfi. To Allah subhanahu wataala a ya ce idan mutum ya ga cewa mutuwa ta zo mishi, ya ga alamunta, kuma yana da dukiya, sai Allah ce alwasiyatu lil walidaini, yayi wasiya na wani abu daga cikin arzikin nashi ga iyayensa mahaifa, wal aqrabina, da kuma ƴan uwan shi na kusa, bil ma'rufi, ta hanya sananniya a shari'a. Haqqan, hakan wajibi ne, Alal muttaqina, game da ainihin ko kuma akan masu takawa. Malamai suka ce wannan ayan an shafe hukuncinta da ainihin ayan yusikumullahu fi auladikum, da kuma hadisin da annabi ke cewa inna Allaha a'ta kulli dhi haqqin haqqahu fala wasiyata liwarithin. Kowane mai haƙƙi Allah ba shi haƙƙin shi a cikin yusikumullahu fi auladikum. Babu ainihin wasiya ga wanda zai ci gado. Haramun ne kai wasiya ga babanka ko ga ɗanka ko matarka, haramun ne. In dai har kaga alamun mutuwa ya zo maka, baka da wannan haƙƙin. Saboda me? Su suna cikin magada. Wanda ake wasiyan a bashi, wanda in kar su ba zai ci gado ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Saboda in aka ba da wannan daman za a yi zalunci, sai a samu wani wanda aka fi so a bashi wani abu. A haramun ne, duk wanda zai ci gado ba a mishi wasiya. Wanda ake masa wasiya kaɗai shine wanda ba zai ci gado ba. Wasiyan kuma kana da dama ka yi ta ga mutane, ko kuma ka yi ta ga wani organization, ko masallaci, ko makaranta, ko ɗalibai, ko kaza, ko kuma ka ce wani a bashi abu kaza a cikin dukiya na. Abu na farko kenan. Abu na biyu, ita wasiya ana yin ta ne kaɗai gwargwadon abin da shari'a ta ce ka yi. Ba za ka zo ka yi wasiya da abin da ka ga dama ba. Shari'a ta baka daman ka yi wasiya da 1/3 na dukiyanka. Kana da miliyan 15, ka ce idan na mutu miliyan 5 na kyautar da shi, ya halatta. Amma sama da haka bai halatta ba. Dan biyar shi ne 1/3 na 15, ko ba haka ba ne ba? To shi ne kaɗai abin da shari'a ta baka dama. Haramun ne wasiya ga wanda zai ci gado, haramun ne wasiya sama da 1/3 na dukiya. Malamai sun yi. Sannan kuma haramun ne wasiya ga abin da yake haramun ne. Ka ce na yi wasiya idan na mutu a ɗauki wani kuɗi na a ba da shi gudunmuwa ga 'yan Kannywood ko 'yan Hollywood ko a kai stadium, wannan duk haramun ne. Ko a ba Rarara da jama'an shi kaza, a ci gaba da wasa Tinubu, wannan haramun ne. Kun gane ko? Sai dai wasiya na aikin alkhairi. To waɗannan ababen dole ne sai an kula da su a wajen wasiya. Ba a wasiya ga wanda zai ci gado, ba a wasiya akan aikin sabo, ba kuma a wasiya bisa abin da ya zarce 1/3 na dukiya. Allah sai ya ce haƙƙan, kaman wannan wajibi ne alal muttaqi, daga masu takawa. Ba ana nufi in baka yi wasiya ba ka yi laifi, bi ma'ana kaman ana karfafan ka ne na kai wasiya din. Domin ita dukiya da kake gani, kana mutuwa fa shikenan. Baka taba ga wanda ya mutu aka shi kabari da kuɗi ba. In an kai kuɗin ba wani zai koma ibe su, ko ba haka ba? Wallahi kuma ba ya halatta ba, bari ma an gaya muku. Ya halatta a je abin da wani da daloli, a je a tona kabarin a ibe su, dan abin da suke haramun ne. Ga mutane suna kwana da yunwa. Iya abin da za a maka shine wannan farin kyallen, shikenan, ko a ba da shi sadaka ko a saya. Sannan kuma idan ka mutu, wannan dukiyar da ka bari din, wanda kake so da wanda baka so, in yana cikin magada sai ya ci, ba yanda ka iya kuma. Ba gane ko kun gane ba? Kuma kila a zo a yi ta rikici har giran kadi ya shigo in ba yi sa'a ba. To shi yasa ka yi gaggawan aikin alkhairi tun kafin ka bar duniya. Kuma kar ka ɗauka sai ka zama wani hamshakin, daidai gwargwaron abin da kake da shi, da biloniya da miloniya da akwai dubaniya ko ina babu a Najeriya yanzu. To gwargwadon abin da kake da shi kai wasiya na aikin alkhairi. Sannan ya tabbata a cikin hadisi ingantacce, annabi ya ce duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira, in har yana da niyyar wasiya, kada ya kwanta bacci ba tare da wasiyarsa na ƙarƙashin filon shi ba. Ma'anar magana shine ya tabbatar da ya rubuta wasiyan da zai, ba ana nufin kullum yana kwana da ita ba. Ya tabbatar da ya yi ta a rubuce an ajiye cewa idan na rasu kaza baya cikin gado, kaza baya cikin gado, kaza. Akasin wannan sabawa Allah ne. Sai a rasu a ta rigima, wani ɗanka ya zo ce ya ƙwace abu kaza ma, ko ya tafi kotu. Ku kalli fa mutum da ran shi fa, ƴaƴan shi sun tafi kotu a Kano, ko ba ku ji labari ba? Da ran shi da komai yanzu ana kotu. ‘Ya'yan shi suka kai shi ƙara saboda wai ya sai da wani abu wanda yake ya kai ko miliyan 100. Suka ce a wannan ya yawa. Suka ce wai ya tsufa bai da hankali ne. Kotu ta dakatar da cinikin. Yan jarida suka je, yan taskar labaru da su inda ranka da ya ce shi fa lafiyar shi kalau. ‘Ya'yan suka ce ba lafiyar shi kalau. Maganar kuma tana gaban alƙali. Sun ce alƙali ya hana shi sai da wannan abun miliyan 250, ya baba zai sai da wannan abun? Wallahi tallahi yanzu ana rigima a Kano kan wannan abu. ‘Ya'yan shi suka ɗauki wani dukiyar shi suka kai shi asibiti Dubai, waɗansu ‘ya'yan suka tafi kotu, wa an yi kidnapping babansu.
Kun gane wani abin da kyau? Ina so ku gane rigimar da ke cikin arziki. Yasa ka yi aikin alkhairi shine ka huta, ƴaƴanka ne za su yi ta rigima da kai. To a taƙaice Annabi ya ce duk wanda yake da niyyar wasiya ya yi ta tun kafin lokaci ya ƙure mishi. Allah sai ce faman baddalahu, bari mu ƙarisa wannan aya.
فمن بدله بعدما سمعه فإنما إثمه على الذين يبدلونه إن الله سميع عليم.
Faman khafa.
فمن خاف من موص جنفا أو إثما فأصلح بينهم فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم.
Waɗannan ayoyin cikon abin da muka fara karantawa ne, sun ce lokaci yayi, sai da mu ƙarisa in Allah kai mu sati mai zuwa, sai mu ci gaba da magana akan wasiya, dan babi ne mai girman gaske. Ka dubi dai matsayin irin Dr. Ahmad BUK, Allah ya kai da rahama, malamin malamanmu, amma a ce ya bar duniya ƴaƴan shi ana rigima da su akan masallaci da makaranta, ina ga kai? Kalli Albanin Zaria, ka dinga rigima tsakanin ƴaƴan shi da wane ne da masu makaranta. To shi yasa wasiyyan take da muhimmanci. Kuma ita mutuwa ba Allah baya gaya maka garan da zaka mutu. Albani Zaria shekarar shi 54 ya rasu, ya taso da karatu yana hanyar gida. Kai ka taba zama Albani zai bar duniya? Babu. Ina fata an gane. Malam Jafar shekarar shi 46 zuwa da bakwai, bai cika da bakwai din bai rasu. To a taƙaice da wannan gaba ne mai mahimmanci wanda kuma ake buƙatar shi musamman a yanzu lokacin da amana da imani yayi karanci a cikin al'umma. Za mu karisa wannan babin sati mai zuwa insha Allah. Abinda muka karanta na daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi kuskure Allah mana afuwa. Subhanaka Allahumma rabbana bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.